Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, har yanzu muna cikin littafin Likitan Zuciya, wallafar Rahama Muhammad na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Musulma ta ce da Yawo, "Don Allah Yawo, mu bar wajen nan." Yawo ta ce mata, "Musulma, barin mu ai ya zama dole, saboda zan iya jure dukkan wata wahala, amma ba zan iya jure cin mutunci ba." Jin hakan ya sa hankalin Musulma ya kwanta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Yalwa na fitowa ƙarfe 8 na safe, wata ƙawarta Hajiya Batula ta zo gare ta karɓar kuɗinta da wata mata ta kawo mata jiya don ta ajiye mata. Nan Hajiya Batula ta yi ido huɗu da su Khalid, Khalil da kuma Rahama. Nan ta gigice, ta kalli Yalwa da niyyar cewa wani abu, sai ga Musulma da Yawo sun iso wajen. Musulma ta durƙusa da cewa, "Don Allah Anti Yalwa, ki mana haƙuri, za mu bar aiki a nan saboda abin da ya faru jiya da mu." Nan Yawo ta kwashe komai ta gaya mata, ta ƙara da cewa, "Ki haƙuri Yalwa, ki yafe mana kuɗin da kike bin mu bashi, wanda ba mu ƙarasa aikin dan biyan ki ba." Nan hankalin Yalwa ya tashi, don ta gane kamar yadda ta yi harsashe, idan ta mallaki Musulma za ta ƙara samun kwastomomi. To haka abin ya kasance, dan Musulma na fara aiki a wajen kwastomominta suka dinga ƙaruwa. To me yasa za ta rabu da su haka cikin sauƙi? Don haka cikin ɓacin rai ta kalli Yawo da kyau ta ce, "Ke tsohuwa, babu inda za ku je har sai kun yi min aikin kuɗina, don ba haka muka yi da ku ba. Ta yaya zan ciyar da ku da waɗancan yaran naku masu ɗan banzan cin tsiya, sannan na ba ku aron kuɗi? Yanzu kuma ku zo ku ce min wai in yi haƙuri za ku bar aikin na yafe muku kuɗina. To wallahi ba ku isa ba, don sai kun biya ni kuɗina. Saboda lokacin da ke kika zo min, kika yi min ‘yar murya akan na ranta miki kuɗi, za ki ba wa Musulma ta je can cikin gari nemo mijinta, babu wanda ya sani. Don haka babu batun haƙuri ko yafiya. A nan za ku zauna ku yi min aikin kuɗi na ehe." Galla mata harara Musulma ta yi da cewa, "Lallai ma matar nan baki da imani. Kina ganin za a ci mutuncin aure na? Za a ci mutuncin soyayya ta? Amma kike magana akan sai mun zauna? Dan kawai mun ci kuɗinki wanda bai taka kara ya karya ba? Kalle mu sama da ƙasa, mu ba matsiyata ba ne. Ƙaddara ce ta sa kika gan mu a cikin garinku, kuma a gabanki muna sunkuyar da kai don mu yi miki aiki ki ba mu abin da za mu ci. Banda haka babu abin da zai sa mu yi wa mata mata kamar ki aikatau. Don haka ki kwantar da hankalinki. Ina dai 1000 ce kuɗinki ya rage a gurinmu ko? Zan biya ki kafin faɗuwar rana. Kwana ne dai ba za mu ƙara yi a cikin wannan akurkin naki ba." Ba Yalwa ba, hatta Yawo sai da ta yi mamakin maganar da Musulma ta gaya wa Yalwan. Don aƙalla Yalwa ta haifi Musulma. Yalwa gyaɗa kai ta yi ta ce, "Ɗan adam butulu, to ki je duk inda za ki je ki nemo min kuɗina, sannan ki zo ki kwashi ‘ya'yanki da kakarki ku bar min akurkin nawa tunda ke matsiyaciya ce." Girgiza kai Hajiya Batula ta yi cikin jin daɗin faruwar yanayin. Yanzu take da damar da za ta cusa maganarta ko za ta yi tasiri. Don haka sai ta kalli Musulma ta ce, "‘Yata, zo nan, ba haka za a yi ba. Zo nan ki gaya min wace ce ke?" Da kuka Musulma ta ƙarasa gare ta, ta kashe komai ta gaya mata. Duk da cewar Hajiya Batula shaiɗaniya ce, sai da ta tausaya wa Musulma. Sai dai duk da haka za ta so burinta ya cika akan yaran Musulma. Don haka sai ta kalli Yawo ta ce, "Ayya, ai mutanen kirki sun mutu a garin Kano. Da kin sani, da ba nan kika nufo ba. Sannan gaskiya baba, kin yi kuskuren bawa shi likitan zuciyan jikarki Musulma. Yanzu shawarar da zan baku ɗaya ce, shine zai iya yiwuwa shi direban ba garin Kano ya kawo shi ba. Don haka ku canja gari ko Allah zai sa ku dace. Amma idan kun ga za ku iya bi na, to ni ina garin Kaduna ne da zama. Kuma kun ga zai iya yiwuwa direban garin Kaduna ya yi da shi ba garin Kano ba, tunda kun ga duk hanyar ɗaya ce. Idan kun yarda, dama ni na zo nan Kano ne siyan kaya. Idan kun ga babu damuwa, ku zo mu je garin Kaduna ku yi sati ɗaya a gidan nawa. Lokacin kun huta, daga nan sai ku fara neman likitan zuciyan. Tunda kun ga likitocin zuciya sun fi yawa a garin Kaduna. Ina kyautata zaton za ku same shi a can ɗin. Kun ga shi kenan sai na bawa Yalwa kuɗinta. Sai dai za ku dinga yi min aikin gidana har lokacin da za ku ga likitan zuciyan. Amma fa idan kun amince, dan ni na yi niyyar taimakon ku ne tsakani da Allah. Ganin likitocin zuciya sun fi yawa a garin Kaduna." Ai da jin haka Musulma ta ce, "Na amince anti, Allah ya saka miki da alkhairi." Haka ma Yawo ta ce ta amince. Jan numfashi Hajiya Batula ta yi da cewa, "To ku je ku haɗa kayanku Da na yaran naku, ga mota can, ku saka kayan naku kafin na gama da Yalwan. Aiko cikin jin daɗi suka koma ciki don aiwatar da abin da ta ce musu. Yalwa ta kalli Hajiya Batula ta ce, "Na san dai ba don Allah kike son zuwa da su garin na Kaduna ba." Ta ce, "Eh, magana ta gaskiya, na ga yaran Musulma ne za su yi daraja da yawa, sannan daga ganin su ba su da hankali. Banda haka, me zai sa ta ba wanda bata san daga inda ya fito ba jikarta? Sannan don rashin dabara suka kuma zo garin Kano ba tare da sun san inda za su dosa ba. Kawai magana ta gaskiya a nan shine, na ga zan yi kuɗi sosai da yaran nan idan na siyarwa da Alhaji Bala su." Murmushin mugunta Yalwa ta yi da cewa, "Don Allah, albarkacin rashin kunyar da Musulma ta yi min, ina roƙonki da Allah, kuna zuwa ki sa a fulle musu kai gaba ɗaya." Dariya Hajiya Batula ta yi da faɗin, "Kai Yalwa, baki da mutunci. Ai ki kwantar da hankalinki. Tunda suka ce min su Fulani ne, na ji na tsane su. Kin manta kishiyata Bafulatana ce wacce ta ƙwace min miji? Ai tun daga lokacin na tsani duk wani Bafulatanin mutum dan babu mugu kamar sa. Yanzu dai ga 20,000, ki yi harkar gabanki da ita. Idan mun haɗu zan ƙara miki wani abun. Ko da yake ke ma aikin kusa faɗowa hannu a dinga damawa da ke." Yalwa ta ce, "Eh, duk da haka wallahi baki isa ba. Ko ki bani 50,000 ko kuma yanzu na tona miki asiri a gunsu." Sanin halinta shi yasa Hajiya Batula ƙara mata kuɗin suka yi sallama. Motar ta kaɗai idan ka kalla ta ishe ka tabbatarwa Hajiyan mai kuɗi ce. Cewa ta yi wa Musulma ta koma gaba ta bar Yawo da yaran a baya, za su fi sakewa. Aiko hakan aka yi. Hajiya Batulan ta shiga mazaunin direba ta ja su, da gaske garin Kaduna suka nufa don a can gidan nata yake. Sun ɗan sha tafiya sannan suka iso wani katafaren gida. Tun daga bakin gate Yawo da Musulma suka san Hajiyan ta jiƙu da naira. Nan ma'aikata biyu mata suka hau zubewa a ƙasa suna yi mata barka da dawowa. Tunda Musulma da Yawo suke a duniya, ba su taɓa zaton za su shiga gida irin wannan ba. Duk da cewa ba wai gidan ya taka kara ya karya ba ne. A'a, gida ne dai mai kyau, amma ko kwatan-kwatan kyau bai yi a irin jerin gidajen masu kuɗi ba. Yanzu dai ga su a falon gidan sai raba ido suke yi, inda ɗaya daga cikin masu aikin ta kawo musu abinci mai rai da lafiya. Shinkafa ce da miya da salad haɗi da manya-manyan nama zuƙu-zuƙu, ga kuma ruwa da lemuka iri-iri. Haka suka ci suka yi nak. Hajiya Batula ta kalle su da murmushi ta ce, bar ta yi musu jagora zuwa inda za su dinga kwana. Da murmushin godiya suka bi bayanta har ta kai su wani ɗaki mai kyau da tsari. Gado ne lafiyayye a ɗakin da durowarsa, sai kuma ban ɗaki. Ɗakin dai babu laifi, ya yi kama da na saukar baƙi. Haka su Musulma suka yi sallah, ta yi wa yaranta wanka da canja musu kaya, suka ɗan kwanta saboda gajiya. Ba su suka tashi ba sai can kusan magariba. Haka suka yi salati da gode wa Allah da ya kawo su hannun wannan mata mai kirki. Don tun da suka baro rugar Malam Jauro, ba su taɓa baccin kwanciyar hankali kamar haka ba. Haka da suka yi sallar isha, mai aikin gidan ta ƙara kawo musu abinci har cikin ɗakin da suke. Nan ma suka ci suka ƙoshi suka ƙara miƙewa suka kwanta. Sam Hajiya Batula bata bi ta kansu cikin daren nan da ƙudurinta ba, saboda tana so su sake da ita ta yadda za ta aiwatar da ƙudurin nata cikin hikima. Haka yasa ta dinga kyautata musu babu dare babu rana har tsawon sati ɗaya. Kamar yadda ta faɗa musu sai sun huta, saboda Yawo ba ta jin daɗin jikinta. Idan ta gama warwarewa sai su fara fita neman Adams ɗin. Don idan suka fita ne take da damar cimma burinta a kan yaran. A yau ɗin ne kwanansu 7, don haka sai murna Hajiyan take yi, tana Allah Allah gobe ta yi. Don goben ne su Musulma da Yawo za su fara fita neman Adams, wato likitan zuciyan nasu. Hafsat, sunan ɗaya daga cikin 'yan aikin Hajiya Batula, ita ce ta ji tausayin su Musulma da ta nemi su bata labarin su, suka kuwa bata, ba su ɓoye mata komai ba. Ta ji tausayin su matuƙa, musamman ma da ta san ƙudurin Hajiya Batula a kansu. Saboda ita ce idan hakan ta faru, ma'ana idan Hajiyan ta zo da mutane irinsu, ita ce take jan hankalin yaran ta kai su can bayan gidan Hajiyan wajen wata ƙofa da ake fitar da yaran da Hajiya Batulan ke siyarwa. Sai wani Alhaji Bala ya sa yaran a mota ya yi gaba da su. Shikenan duk bala'in duniya da za a yi yaranka sun tafi kenan. Don ita Hajiya Batulan za ta nuna tana tare da ko masu 'ya'yan, kawai dai yaran sun fita waje ne, wasu suka sace su. A hankali Hafsat ta kalli Yawo da Musulma ta ce da su, "Zan gaya muku gaskiya, saboda yadda na ji tausayin ku a raina. Hakika, da kun san wajen wacce kuke a hannunta yanzu, da ba ku yarda kun biyo ta ba. Hajiya Batula wata shahararriyar shedaniya ce, ba ta da aiki sai na sato yaran mutane tana siyarwa manyan mutane suna kuɗi da su. Ta gaya min gobe za ku fara fita neman likitan zuciya.
Don haka a goban na ja hankalin yaran kike Musulma na kai su wajen Alhaji Bala. Idan kuka dawo sai na ce muku ai kuna fita yaran suka saka kuka, shine na buɗe musu gate ɗin suka biyo bayan ku. Don a tunanina tunda na ga ba ku yi nisa ba, na san za ku ji motsinsu a bayan ku. Kai ba ta ma yadda za a yi kuna fita na buɗe musu gate ku ce ba ku gansu ba. Idan kun ki gamsuwa da wannan hujjar ta Hajiya Batula, to ta san abubuwan da za ta gaya muku, dole sai kun yarda kuma kun gamsu yaran naku ɓata suka yi. Sannan za ta ɓata muku tunani wajen yaɗawa a gidajen rediyo da talabijin wajen cigiya. Sam ba za ku kawo cewar ita ce ta sace muku yara ba. Idan fa kun cire zaton ba ita ce ta sace muku ‘ya'ya ba, idan ko kun saka ta a gaba akan ita ce ta sace muku ‘ya'ya, to wallahi maka ku za ta yi a gaban bokanta ya rufe muku baki. Zaro ido waje Musulma ta yi da jin abin da Hafsat ke faɗi. Ai ba shiri ta rarumo yaranta ta rungume su cikin matuƙar tsoro. Kamar an ce mata yanzu ne za a raba ta da yaran. Cikin kuka ta kalli Hafsat ɗin ta ce, yanzu ya za a yi mu fice daga gidan nan? Wallahi ina son yarana, ina son rayuwa da su, ina son mahaifinsu ya gansu, ina son rayuwa da su da kuma mahaifinsu. Jan numfashi Hafsat ta yi da cewa, a gaskiya yanzu kuna cikin bala'i, saboda yanzu idan kuka tashi kuka ce za ku fita daga cikin gidan nan, wannan saurayin mai bawa fulawa ruwa ba zai taɓa barin ku ba, dan ya san nufin Hajiya a kanku. Nan zai yi babakera a gate ya ce sai ya kira Hajiyan. Idan ta ce a bar ku ku fita to, idan kuma ya ji saɓanin hakan ba zai bar ku ba. Kuma Hajiyan na zuwa farko tambayar ku za ta fara yi, me zai sa ku tafiya ba tare da kun faɗa mata ba? Daga lokacin da kuka fara mata kame-kame, daga wannan lokacin kun jefa mu ni da abokiyar aiki na cikin bala'i. Saboda cewa za ta yi mun gaya muku wani abu, wallahi daga yau mun bar numfashi a duniya, don kashe mu za ta sa a yi. Saboda da mu uku ne masu yi mata aikin, sai ɗaya da ta gane me take aikatawa sai ta gudu garinsu, don a cewarta a imani irin nata babban kuskure ne da sa hannunta a dinga kashe yaran mutane. Wallahi ina gaya muku har garinsu Hajiya Batula ta sa wasu suka je suka kashe Bilkisu. Ba za mu taɓa mantawa ba, don a gabanmu ta yi waya tana jinjinawa waɗanda suka yi kisan. Sannan ta ja kunnenmu, wai mu ma idan muka faɗa wani abin da take yi, ba ma mu ba har iyayenmu sai ta ga bayansu. Wallahi ni ma raina ba son wannan aikin yake ba. Lokuta da dama idan ina aikatawa kuka nake yi cikin dare, kuma nakan faɗa wa Allah, nakan yi addu'ar Allah ya fitar da ni daga gidan nan lafiya, dan ni aikin su wanke-wanke na zo yi mata, kuma abin da iyayena suka turo ni yi kenan. Sai dai ba su san abin da nake aikatawa ba. Hafsat ta kai ƙarshen zancenta da zub da hawaye. Goge gumi Yawo ta yi da tashi a rikice take cewa, bar kuka 'yar nan, yanzu ba lokacin kuka ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba gidan zama ba ne. Ke ko yarinya, me yasa baki faɗa mana hakan tuntuni ba? Goge hawayenta Hafsat ta yi da cewa, kwantar da hankalinki Yawo, zan fitar da ku daga gidan nan ta ƙofar da ake fita da yaran da take satowa, amma sai cikin dare yayin da ƙafa ta ɗauke, da fatan kin gane. Na gane 'yar nan. To yanzu dai abin da nake son na faɗa muku shine, kar ku sake ku nuna kun san wani abu balle ta gane. Insha Allah ba za mu nuna wani abu ba wanda zai sa ta ankare da mu. Musulma ta gaya mata hakan da ƙara ƙanƙame yaran nata. Godiya sosai Yawo ta yi wa Hafsat, sannan Hafsat ɗin ta fita daga ɗakin nasu cikin sanda ta koma nasu. Kasancewar ƙarfe 9:30 ta yi, su Musulma kuwa sam ba su kwantar da haƙarƙarinsu ba, don tsoro ya cika zuciyarsu. Haka suka haɗa kayansu gefe ɗaya, jira kawai suke yi dare yayi, Hafsat ta yi musu jagoran fita. Har ƙarfe 2 na dare idan su ƙir yake, Rahama na bayan Yawo, yayin da Khalil yake bayan Musulma. Haka ta ɗauki Khalid ta rungume duk da sun fara nauyi da wayo. Ita dai a wannan lokaci bata ji nauyin nasu ba. Aiko a hankali Hafsat ta turo ƙofar tasu, ta yi musu nuni da hannunta su biyo bayanta. Cikin sanda haka Allah ya ba su sa'a suka fice ta ƙofar da Hafsat ta gaya musu. Sai da suka fita Yawo ta kama hannun Hafsat ta ce, yanzu ba za ki zo mu gudu tare ba? Murmushi Hafsat ɗin ta yi da cewa, ki yi haƙuri Yawo, na fi ki son na bar gidan nan. Ina son iyayena a raye, wannan ne yasa nake har yanzu a gidan. In dai addu'a na magani, insha Allah zan fita daga gidan nan. To me yasa ba za ku kai ƙarar ta gun hukuma ba? Musulma ta ce da Hafsat hakan. Murmushi Hafsat ta yi da ba ta amsa da, wata rana wani mutum ya taɓa zuwa da 'yan sanda ya ce ta sace masa ɗa. Haka ta rufe idonta ta ce ita bata sace masa ɗa ba. In taƙaice muku labari, tunda ta maka mutumin nan a kotu, wai yayi mata ƙage da sharri akan abin da bata ji ba bata gani ba. Har yanzu yau kusan shekara 2 kenan ba a saki mutumin nan ba, yana can a gidan yari ana gana masa azaba.
Ku dai Allah ya taimake ku, sai ku yi maza ku ƙara gaba. Dan yanzu lallaɓawa zan yi, na mayar mata da makullin ƙofar nan don kar ta gane. Ga nan bata, na san wata rana za ku neme ni. Musulma ta karɓi takardar da ta rubuta musu lambar wayar tata. Sannan Yawo ta yi mata godiya sosai suka ɗauki hanya. Ita kuma Hafsan ta kulle ƙofar tare da komawa cikin gidan da sanda. Samsam Musulma ba su san inda suke jefa ƙafarsu ba. Su dai sai bin titi kawai suke yi suna tafiya da addu'a. A haka suka ga wani layi suka shiga, nan suka ga wani lungu da alama wajen mai sai da balangu ne. To wajen ya ɗan yi duhu, a nan suka shimfiɗa zaninsu suka zazzauna da rungumar yaran, don tuni bacci ya ɗauke su. Har aka kira sallar asuba idan su Yawo garau yake, suna ganin mutane suna wucewa zuwa masallaci har aka sauko akan idansu. Haka sai da gari yayi haske har mutane suka fara yawa, sannan suka tashi da ci gaba da tafiya. Rahama ce ta sa musu kuka, ita a bata abinci. Nan suka tsaya a wajen wata mata mai sai da koko da ƙosai. Yawo ta durƙusa ta roƙe ta ta ba wa yaran nata koko da ƙosai ɗin, ba su da kuɗi. Idan tana buƙatar su yi mata aikin kuɗin nata sai su yi mata. Kallon su sosai matar ta yi, sannan ta taɓe baki ta ce, na nawa za ta ba su? Yawo ta faɗa mata sannan ta ba su. Haka suka ɗebi ruwa a gun matar suka wanke musu baki, su ma suka wanke nasu, sannan suka ba wa yaran koko da ƙosan. Sannan suka roƙe ta don Allah ta nuna musu gidan da za su shiga su yi sallah. Da ƙyar matar ta nuna musu wani gida da ba nata ba, don haka kawai sai ta ji a ranta ba ta yarda da su ba. Matar gidan kuwa mai kirki, haka ta ba su ruwa suka yi sallar, sannan suka fito. Lokacin har su Rahama sun gama shan koko da ƙosan, sai suka tambayi matar wani aiki za su yi mata na kuɗinta. Ta ce ita dai kawai ta ba su don Allah ne, don haka su ɗauki yaransu su ƙara gaba. Haka suka yi mata godiya, suka tasa yaran nan a gaba suka fara tafiya suna tambayar mutane likitan zuciya. Don Allah malam ka taimaka idan ka san shi. Sunan da mu muka raɗa masa shine Ahmad, amma sunansa na ainihi likitan zuciya. An ce mana likitocin zuciya sun fi yawa a nan garin Kaduna. Shi yasa muka zo, ko Allah zai sa a dace. Yawo ta faɗa wani mutum hakan da suka tare shi. Kallon su yayi a nazarce sannan ya ce, gaskiya ban san shi ba. Kuma garin Kano ya fi cikin garin nan likitocin zuciya. Kawai wanda ya gaya muku ya faɗa muku hakan ne don ya baku wahala. Yana faɗa mata hakan ya wuce ya bar su a wurin. Musulma ta zauna akan wani ɗan dandamali a nan kan titi bakin wani layi tana mai kallon Yawo ta ce da ita, wallahi na gaji Yawo, yunwa nake ji. Gashi ƙirjina zafi yake min, yana min wani irin abu kamar zuciyata za ta fita. Ita ma Yawo zuwa ta yi gefenta ta zauna, yaran suka tsaya a gabansu ta ce, haƙuri za ki yi Musulma, mu ƙara gaba ko Allah zai haɗa mu da mai sai da abinci sai ki ci, na san yunwa ce. Shiru Musulma ta yi jin yadda yanzu gabanta ya shiga bugawa da sauri. Aiko daidai lokacin Adams ya faka motarsa a gefen titi, amma ta tsallaken su Musulma ɗin ne. Yana tare da Yusuf ne wanda ya je har ofis ɗinsa ya ɗauko shi don ya duba masa kakarsa. Yusuf ɗin yayi yayi da ita hajiyan nasu akan ta yarda ya kai ta asibitin kamar yadda ya saba, amma ta ce sam ba ta son ya kai ta asibitin, sai dai ya ɗauko mata Adams ɗin ya duba ta a gida. Shi ne fa Yusuf yanzu ya je ya sa Adams ɗin a gaba akan su je ya duba ta. A hankali Adams ya kalli Yusuf ya ce, ka yi haƙuri ɗan uwa, yau da ya rana ɗaya na tsaya a gefen titi don amsa waya. Murmushi Yusuf ɗin ya yi da cewa, haka tsarin yake ai, dama ai ganganci kake yi da kake ɗaga waya kana tuƙin. Fata na dai Allah ya sa ba mayyarka bace ta kira ka ta ja mana lokaci. Murmushi Adams ya yi da cewa, kamar kuwa ka san ita ɗin ce, ya faɗa yana mai ɗaga wayar da ci gaba da cewa, ina cikin ƙoshin lafiya my love. Nufaisat da ke tsaye a kicin ɗinta tana yanka kuɓewa, don a yau Adams ɗin ya ce mata tuwo yake son ci da rana. Kasancewar yau ita ce da shi, ma'ana ita ce da girkin. Ajiye wuƙar da ke hannunta ta yi tare da taɓe baki ta ce, na san kana cikin ƙoshin lafiya mijina, tunda tun kafin ka fita nake bin ka da addu'a. Kuma na san ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Haka kawai na ji gabana yana faɗuwa yanzu, shine na kira ka don na ji lafiyar zuciyarka. Babu mamaki ko zuciyar taka tana dab da karɓar wani saƙo, shine nake son jan kunnenka, don Allah kar ka bari ta amshi saƙon soyayyar wata ƴa mace. Hakika Adams yana jin Nufaisat ɗin da kalamanta, amma idansa na kan Musulma, yana mai ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa, kallo na ƙurilla. Tunda idansa ya kai kanta wasu jijiyoyi a cikin kansa suka fara aiki. Sai dai da ke yana jin muryar Nufaisat ɗin, sai hakan ya ƙi bawa jijiyoyin damar aikin yadda ya dace. Kamar na santa, ya faɗi hakan a bayyane ba tare da ya san ya faɗi ba. Cikin nutsuwa Nufaisat ta ce, ita wa ɗin? A hankali ya cire wayar tashi daga kunnensa ya mai da kallonsa kan wayar.
Shi sai yanzu ma ya tuna ashe waya yake yi da Nufaisat, don haka cikin sauri ya mai da wayar kunnensa da ci gaba da cewa, "Ki yi haƙuri my love, na shiga wani yanayi ne." Zaro ido Nufaisat ta yi da cewa, "Na shiga uku ne Nufaisat, kar dai har zuciyar taka ta karɓi saƙon." Murmushi Adams ya yi da faɗin, "Kwantar da hankalinki matata, don babu wani saƙo da zuciyata za ta karɓa in ba taki ba. Na ƙi yarda da abin da ka ce min a wannan lokacin, saboda baka taɓa min ƙarya ba." "Haka ne my love, kuma ba zan fara miki yau ba. Zan gaya miki idan na dawo gida." "Yanzu ba za ka gaya min ba?" "Muna kan hanya ne ni da Yusuf, zan je duba hajiyansu. Please, ki bar ni, kar ki sa kaina ya kulle, na kasa komai don Allah." Murmushi ta yi da cewa, "Kanka ba zai kulle ba mijina, bare ya sa ka kasa komai. Na barka lafiya, sai ka dawo my love." Murmushi kawai yayi da ajiye wayar, ya ƙara mai da kallonsa ga Muslimat tare da taɓa Yusuf wanda yake ta danne dannen wayar sa, ya ce da shi, "Kaga wata baby mai kyau, nutsu da kyau ka ƙare mata kallo. Ta tara dukkan wani abu da mu maza muke buƙata a gun mace." Murmushi Yusuf yayi, idansa na kan Musulma, ya ce, "Sai dai hannunta na dafa da zuciya. Eh, na lura kamar tana da matsala da zuciyar tata. Dan idan ka ƙara kallon gefen wuyanta da kyau, za ka ga alamun tashin wata jijiya wacce nake kyautata zaton a kowane lokaci ciwon zuciya zai iya kama ta. Don waccan jijiyar alama ce ta fara bayyanar ciwon." Jin numfashi Yusuf ya yi da cewa, "Wai dama waya kake yi ɗazu ko kallon yarinyar mutane? Don na ga kayi saurin gane komai a tattare da ita cikin ɗan ƙanƙanin lokaci." Murmushi Adams ya yi da bashi amsa. "Ka san ko a makaranta na fi ka gane abubuwa cikin sauri, kuma karka ce na shagala da yawa, don ka san son mata ba ɗabi'a ta bace." Juyowa Yusuf yayi yana hararsa da cewa, "Wato magana zaka gaya min?" Adams ya ƙara yin murmushi da cewa, "Har ma na gaya maka ai, in ban da wulaƙanci, ka san dai neman mata baya gabana. Kai ne dai wahalalle da ka damu zuciyarka sai ka haɗu da wacce ta cika sharaɗanka. Na ji dan Allah, waccan ɗin ma dan ta yi yarinya ne. Da wallahi yau sai na baka kunya na neme ta da aure, in kashe bakin gorin da kake min a koda yaushe." Ta da motar Adam sai yana cewa, "Da ko ka huta wallahi." Daidai nan kamar an ce Musulma ta ɗago kanta, sai ko ta sauke su akan gefar fuskar Adams. A razane ta tashi har tana mangare Khalid da yake gabanta, ta ƙwalla ihu tana nuna wa yawo Adams tana faɗin, "Wallahi shine, shine yawo, shine a cikin motar can." Wani saurayi ne ya zo wucewa ya ji abin da take faɗa, sai ya kalli motar Adams da ke tafiya, ya dawo da kallonsa kan Musulma, ya kalla mata harara ya ce, "Shine wa?" Da sauri Musulma ta ƙara saƙon saurayin ta ce, "Shine mijina wallahi, mijina ne, don Allah ka san shi ne?" Kallon raini ya mata da ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa ya ce, "Gaskiya ke ‘'yan rainin hankali ce. Adams likitan zuciya shine mijinki? Ke kin san waye shi a faɗin garin nan kuwa? Wani babban mutum ne mai arziki, gashi likita kuma gashi ɗan kasuwa. Kafin ki gan shi ma ku zanta sai kina da hanya. Dan yau baki gan shi da masu tsaro ba shine zaki wani ce mijinki ne? Mijinki a ina kina kucaka da ke haka? Dube ki fa kamar wata almajira. Ke idan kika ci karo da matansa ma kika ce ke matarsa ce, wallahi sai sun sa an ɗaure ki, ɗaurewar da har ki mutu babu mai kunce ki. Sha sha sha, wawiya almajira kawai." Ai Musulma bata ji ƙarshen zancensa ba, hannunta dafa da ƙirjinta ta faɗi ƙasa somammiya sakamakon ƙara ganin motar Adams da ta yi ta nufo gurinsu. Dama zagayawa Adams ya yi da motar tasa don cikin layin da su Musulma suke zaune zai shiga. Kasancewar nan ne layinsa Hajiyar Yusuf ɗin da suke son zuwa duba ta. Jin tsaki saurayin yayi da wucewarsa abinsa, yana tafiya yana sumbatu. Daga ganinsa ka san akwai abin da yake damunsa, kamar ma dai a buge yake. Hankalin yawo ya yi bala'in tashi, nan ta jawo Musulma jikinta tana mata fifita da faɗin, "Ki tashi Musulma, kin ga halin da muke ciki, don Allah ki tashi." Daidai nan Adams ya ƙaraso da motarsa don ya kwana ya shiga layin. A hankali ya tsaya da motar tare da zuge gilashin ɓangarensa, ya kalli yawo da cewa, "Sannu baba, me ya same ta?" Ai da sauri yawo ta kalle shi tana haɗa ido da shi, tunaninta ya tsaya cak. Sai da Adams ya ƙara maimaita tambayarsa sannan tunaninta ya dawo. Hawaye ya zubo mata tace da shi, "Yanzu nan ta faɗi, don Allah ka taimaka min, ita kaɗai nake da ita." Adams ya kalli Musulma da ke hannunta kamar ba ta da rai, sannan ya kalli yaran nata da suka zuba musu ido shi da Yusuf. Nan ya fita daga cikin motar, Yusuf ya biyo bayansa. A hankali Adams ya ɗauki Musulma, Yusuf ya buɗe masa gidan baya ya saka ta. Sannan ya kalli yawo da cewa, "Ku shiga mu je asibiti." Da sauri yawo ta shige ciki da yaran. Yusuf ya koma wajen zamansa yana cewa, "Mu juya kawai a duba ta, ma dawo mu duba hajiyar namu." To Adams ya ce masa jiki babu ƙwari, don haka kawai ya ji jikinsa ya mutu da ganin yaran Musulma.
Shi idan ma idansa ba gizo yake masa ba, zai iya cewa yaran na kama da shi. Shi ma Yusuf ya ga kamar, amma sam wani abu bai ɗarsu a zuciyarsa ba. Su ko yaran kallon Adams kawai suke yi, zuciyarsu na raya musu anya ba su san wannan mutumin ba. Yawo kuwa gaban ta faɗuwa ya shiga yi, yayin da hankalinta duk ya tashi da ganin Adams ɗin. Dan ganin da ta yi ya ƙara kyau sosai, ga wani kwarjini da yake mata. Ita tsoro ma ta ji ta sanar da shi cewa ta san shi, bare har ta kaita da cewa ya auri jikarta har da yara uku. Wayyo Allah, Allah ya kawo mata sauƙi cikin wannan al'amarin. A wannan lokacin Taudat na tare da malamin nata sun gama tsola tsiyarsu, don ta ce wa Adams ya sauke ta a gidansu, tana da maganar da za ta yi da mamanta. To shine fa da ya tashi fita ofis ɗazu da safe ya sauke ta a gida. Shine yana tafiya ta yi wajen malamin nata karɓar magunguna. Don Allah ka yi min haɗi na musamman, don na ga kan Adams bai daina rawa akan Nufaisat kwanan nan ba. Ka duba fa, yau zai shiga girkinta amma sai wani nishaɗi yake yi. Ina jin safa yau yana ce mata ta yi masa tuwo da rana ta aika masa da shi. Kuma fa kar ka manta, idan ni ce na yi masa tuwo wallahi ba zai ci ba. Taudat ta faɗa wa malamin nata hakan cike da damuwa. Murmushi malamin nata yayi da shafa gefen fuskar ta ya ce, Taudat, kina da fitina. Ni na rasa me kike gani a gun kishiyar nan taki da kike kishi da ita. Kai ba za ka gane ba. Yanzu duba min ka gani me yake tafiya a tsakaninsu. To, ya ce mata da wargaza ƙasarsa yana zane-zane cikin gwanan cewa. Tun ya ɗago kai ya kalle ta a firgice, sai kuma ya ci gaba da zane-zanen nasa. Sai da ya gama tsaf ya ture farantin ƙasar tasa gefe ya ce da ita, tabɗijan, lallai an bar baya da ƙura. Ban gane me kake nufi an bar baya da ƙura ba. Ina nufin Nufaisat da Adams babu wani abu na tashin hankali a gare su. Ƙara son junansu suke yi kamar yadda kika sani. Baya da ƙuran da kika ji na faɗa kuwa shine, wallahi ga wasu yara nan kyawawa na mijinki Adams har su uku. Wata ƙaramar yarinya ce ta haifa masa su. Sam shi bai ma san yaransa ba ne. Haka ita yarinyar a yanzu ba ta cikin hankalinta. Inda a ce kawunan Taudat uku ne, to babu shakka sai ta zaro dukkan idanuwanta da su. A razane, a firgice, a kuma haukace ta dafa ƙirji da cewa, me kace? Ban gane me kake nufi ba. Ka fahimtar da ni na fahimta. Wallahi kwakwalwata ta hautsi ne. Ismail, ina son na yi hauka fa. Ki kwantar da hankalinki. Yanzu ki koma gidan naki, ki gano mana komai. Dan ni na yi bincike akan na san komai, sai dai ban ga komai ɗin ba. Yanzu sai kin gano mana wani abu zan iya baki haske. Ta ɗauki ‘yar jakarta, ko sallama ba ta yi masa ba, ta fice daga ɗakin nasa, hankalinta a matuƙar tashi. Ko da ta iso gidan bata ga kowa ba, alamu sun nuna babu wani abin da ya faru. Nan ta kira malamin nata, ta ce bata ga kowa ba, ya ce ta bari Adams ɗin ya dawo tukunna. Su Adams kuwa bayan sun isa asibitin duba Musulma ya hauyi, inda ya tabbatar tana ɗauke da ciwon zuciya. Sosai ya shawo kan matsalar, yana mai mamakin yadda yarinya ƙarama ta kamu da ciwon zuciya. A hankali ya kalli Yawo ya ce mata, bari su je su duba kakarsa, yana nufin hajjiyansu Yusuf. Bayan sun dawo ne yana zaune akan kujerarsa a ofis ɗinsa, sai kawai ya shiga tunanin me ya jawo Musulma ciwon zuciya tana ƙaramar yarinya da ita. Shiru yayi da jin numfashi, ya kira ma'aikaciyarsa ya ce ta kira masa kakar yarinyar nan da ya duba ɗazu. Cikin ladabi ta amsa masa. Bayan Yawo ta zauna ya kalle ta a nutse da cewa, Baba, ina son na san sunanki. Sunana Yawo. Wannan yarinyar da na duba ta ‘yarki ce ko jikarki? Jikata ce. Ina iyayenta? A taƙaice dai yanzu ita marainiya ce, dan ni yara biyu gare ni, Rahama da kuma Musa, kuma duk na rasa su. Yanzu haka dai ita kaɗai ta rage min da kuma yaranta. Zaro ido Adam sai cikin mamaki ya ce da ita, kina nufin waɗancan yaran ita ta haife su? Yawo ta ɗaga masa kai alamar tabbatarwa, hawaye na zubowa daga idanunta. ‘Yan uku ne su. Wata rana wani ya zo rigar mu da matsalar ɗaukewar tunani, ita ce ta fara ganinsa. Sai mai rigar tamu ya sa wani ɗansa likita ya yi masa binciken lafiyarsa. Bayan ya gane ya samu ɗaukewar tunani, sai muka saka masa suna Ahmad, kasancewar ba mu san sunansa da inda ya fito ba. Bayan ɗan mai rigar namu ya dawo da shi daga asibitin nasa, sai jikar tawa ta nuna ƙauna a gare shi, sai ta ce ita tana son na kawo shi gidanmu ya zama yayanta. Haka na yarda da abin da ta ce, don ba ƙaramin so nake mata ba. A haka soyayya ta shiga tsakaninsa da ita. Ta ƙi wanda suke da alƙawarin aure, ta ce shi take so. Ban yi tunanin daga inda ya fito ba, kuma ban yi tunanin wane ne shi ba, ko sunansa ba mu sani ba. Kawai sai na duba nutsuwarsa da kyawawan halayensa da ladabi da biyayyar da yake min, kawai sai na aura masa ita. Watansu 9 ta samu ciki, shine ta haifi waɗannan yaran 'yan uku. Bayan wasu lokaci sai wanda yake da niyyar aurenta da farko, wanda suka yi alkawarin aure da shi, sai ya ja shi wannan mijin nata daji ya make shi da sanda.
A nan dai muka neme shi muka rasa. In taƙaice maka labari, shi dai wanda yake son nata shine ya zo ya bamu labarin shine sanadin ɓacewarsa. Shine muka zo garin Kano neman sa, dan nan ya ce mana ya tura shi. Gaban Adams ne ya faɗi sakamakon tunanin da ya zo masa ƙwaƙwalwarsa, amma don ya tabbatar da tunanin nasa sai ya kalle ta a nazarce ce da ita. Yanzu ina ce rigar taku? Kallonsa yawo ta yi da tunanin ta gaya masa gaskiya ne ko dai ta ɗan jirkinta ta ga iya gudun ruwan lamarin. Gaskiya ita tsoron Adams take ji. Sam bata taɓa tunanin ganinsa da za ta yi a karo na biyu zai kasance mata a haka mai matuƙar kwarjini da kamala ba. Idan ta ce za ta yi saurin gaya masa lamarin, ƙila ya ƙi yarda da ita ko ma ya yi mata wata fassara. Gaskiya ba za ta gaya masa a yanzu ba, sai dai za ta san yadda za ta yi su rayu da shi. Daga nan idan ya fara sakewa da su sai ta gaya masa gaskiyar al'amarin. Don haka gyara nutsuwarta ta yi ta ce masa, rigarmu tana can garin Jos. Jan numfashi Adam sai da cewa, gaskiya kin yi kuskuren bashi jikarki bayan kin san baki san daga inda ya fito ba. Sannan kuskure na biyu da kika yi shine na baro rigarku da kuka yi kuka fito yawon neman sa. Yanzu dai ina buƙatar sanin wace damuwa ce ta sa ita jikar taki shiga wannan hali da har ya haifar mata da ciwon zuciya. To mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ku biyo mu a shiri na gaba.